Wasu daga cikin kanan labaran da za ku ji. Gwamnatin Najeriya ta nesanta kanta daga dukkan zarge-zarge da mahukuntan Nijar suke mata, musamman ma hari kan bututun manta. A Najeriya ana ci gaba da alhinin mutuwar wasu mutane 39 a Abuja da Anambra yayin rabon abinci. Isra'ila ta ci gaba da kai hare-hare asibitoci da makarantu a zirin Gaza. Ga labaran bi da bi. Gwamnatin Najeriya ta musanta zargin cewa tana da hannu a harin baya-bayan nan da aka kai kan bututun mai tsakanin Nijar da Benin, wanda ake kyautata zaton ƙungiyar ta'addancin Lakurawa ce ta kaddamar a hari kan iyakokin Najeriya da Nijar. A cikin wata sanarwa da ma'aikatar harkokin wajen Najeriya ta fitar a jiya Asabar, gwamnati ta jajanta wa gwamnatin Nijar kan lamarin, amma ta yi watsi da zargi da mahukuntan sojin ƙasar suke mata na taka rawa a ciki. Ma'aikatar ta ce ƙungiyar ta'addanci ba ta samun wani tallafi daga gwamnatin Najeriya ko jami'an tsaronta ba wajen kai hari kan bututun mai da ke garin Gaya na yankin Dosso a Nijar. Ma'aikatar harkokin wajen Najeriya ta kuma yi watsi da zargin kasancewar sojojin Faransa a arewacin Najeriya da nufin kawo cikas ga gwamnatin ta Nijar. Ta bayyana waɗannan zarge-zarge a matsayin marasa tushe, sannan ta buƙaci jama'a da su yi watsi da su. Har ila yau ta ce Najeriya za ta ci gaba da binciko duk wata hanya ta zaman lafiya don ci gaba da kyautata dangantaka da jamhuriyar Nijar domin amfanin al'ummomin ƙasashen biyu. A Najeriya akalla mutane 39 ne suka rasa rayukansu yayin da wasu da dama suka jikkata sakamakon turmutsitsi da aka samu a wuraren rabon abinci a Okija da ke jihar Anambra da kuma Maitama da ke Abuja, babban birnin Najeriya. Akalla mutane 10 ne suka mutu a Abujan, ciki har da ƙananan yara, yayin da da dama suka samu raunuka lokacin da jama'a suka taru domin karɓar tallafin abinci a cocin Katolika da ke anguwar Maitama a Abuja. Yayin da mutane akalla 29 suka mutu, da dama suka jikata a wani turmutsi da shi ma aka samu a Okija da ke karamar hukumar Ihiala ta jihar Anambra a kudu maso gabashin Najeriya. Shaidu sun ce waɗanda abin ya shafa sun je karɓan rabon buhunan shinkafa ne da wani ficaccen ɗan kasuwa Ernest Obiajesi, wanda aka fi sani da Obi Jackson, ke rabawa. Tuni shugaban Najeriya Bola Tinubu ya soke duk wani taruka da ya kamata ya halarta a birnin Lagos domin nuna alhini game da turmutsitsi da aka samu a Abuja da kuma Anambra. Hakan na zuwa ne kwanaki bayan wani turmutsitsi da ya kashe ƙananan yara akalla 35 a birnin Ibadan na jihar Oyo sakamakon wani biki na ƙarshen shekara. Kuna sauraron labaran ne daga sashen Hausa na Radio France International. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya yi kira ga janar-janar ɗin Sudan biyu masu hamayya da juna da su ka wato da suka haifar da mummunar yaƙi a ƙasar da su ajiye makamansu ta hanyar yarjejeniyar tsagaita wuta domin rage kaifin mummunar bala'in jinƙai da suka jefa al'ummarsu cikin shekara ɗaya. Shugaban Macron ya yi wannan kira ne yayin ganawa da Prime Minister Habasha Abiy Ahmad a Addis Ababa jiya Asabar, inda ya yada zango bayan kammala ziyara a ƙasar Jabuti lokacin da ya gana da sojojin Faransa da ke wannan ƙasa. Sojojin Isra'ila sun kai hari a wasu asibitoci biyu da wata makaranta a Gaza tare da kashe akalla mutane takwas. Sojojin Isra'ilan sun sake kai wasu hari a asibitin Kamal Adwan da ke arewacin Gaza, bayan da suka umarci mutane da ke ciki da kusa da wannan wuri da su ƙaura, yayin da rahotanni ke cewa asibitin Al'auda da ke kusa da shi ma ya fuskanci hari. Sojojin Isra'ilan sun kuma sake kai wani hari na bam kan wata makaranta a arewacin birnin Gaza, inda suka kashe Falasɗinawa akalla takwas. Ƙananan yara na daga cikin waɗanda aka kashe da kuma jikkata. Shugaban hukumar lafiya ta duniya Tedros Adhanom Ghebreyesus ya ce rahotannin harin da Isra'ila ta kai asibitin Kamal Adwan abin damuwa ne, kuma ya yi kira da tsagaita wuta cikin gaggawa. Rundunar sojin Amurka ta ce sun harbo jirgin yaƙin ƙasar bisa kuskure a saman tekun Bahar Maliya. Sai dai matukan jirgin biyu sun tsira bayan da suka kai hare-hare kan cibiyoyin dakarun Huti a Sana'a, babban birnin ƙasar Yaman, jiya Asabar. Cikin wata sanarwa da ta wallafa ta shafin X, rundunar sojin Amurkan a yankin Gabas ta Tsakiya CENTCOM ta ce ta kai hare-hare rumbunan adana makamai masu linzami da kuma cibiyar bayar da umarni da mayaƙan Huti ke amfani da su. Wannan harin na zuwa ne sa'o'i bayan da 'Yan tawayen Huti suka ɗauki alhakin harin makamai masu linzami da aka harba har tsakiyar Isra'ila, wanda ya jikkata mutane 16.